Sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tako ne domin mai da martani ga mutanen da ke ci gaba da yaɗa ƙare-ƙari dangance da cewa shugaba Bazoum ya yi murabus. Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma insha Allahu, yanzu ina magana ne kimanin yanzu kusan 20 8 minutes. Zancen da ake muku, duk wanda ya ce muku shugaba Bazoum ya yi murabus, ƙarya yake, ƙarya ne yake yi. Babu wani marabus ɗin shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa Bazoum ya ƙi sa hannu har yanzu. Tabbas har kawo yanzu ana tsare da shi, amma kuma ya ƙi sa, ya ƙi marabus. Kannan kuma akwai rundunar sojoji militar na wasu jihohi da za su zo domin ba shi kariya. Kamar yanzu bayanan da muke samu, akwai runduna ta musamman Operation Almaham suna tunkaro birnin Yamai domin su zo su ba shi kariya da kuma fatattaka mutanen da ke ci gaba da tsare shi. Kannan kuma yanzu shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya turo tawaga ta musamman wadda ƙarƙashin jagorancin Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, suna kan hanya. Yanzu haka mazancin da ake in sun sauka birnin Yamai ba a gardama, domin za a sasanta domin komi ya wuce. Kannan kuma mutane ke cewa inda ya yi marabus, ka ji ku ji ku kunna Télé Sahel ku kalla, da ya yi marabus Télé Sahel komi tsaya yake cik, kuma in an yi kudeta kun san abin da ake sawa. In shugaba ya yi marabus kun san abin da ake sawa. Kenan kowa ya kalli talabijin, ku je ku kalli labaru, Télé Sahel suna ci gaba da watsa shirye-shiryensu kamar yadda aka saba. Kenan duk masu yaɗa ƙarye-ƙari da jita-jita ya yi marabus, ya yi marabus kaza kaza, wannan ƙarya ne, ƙarya, ƙarya, ƙarya. Kuma har kawo yanzu shugaba Bazoum bai yi marabus ko kuma ya ƙi ya yi marabus kamar yadda wanda ke tsare da shi suka nemi ya yi marabus, har kawo yanzu ya ƙi ya yi. Kuma insha Allahu Allah zai fidda shi, Allah zai baya kariya. Shi ne tako domin in yi bayani kuma in yi magana na mai da martani da kuma addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan abu ruwa, Allah ya kawo sauƙin lamarin, kuma Allah ya walwale abin ta inda ma mutane ba su tammaha. Na yi bayani dai domin ƙara muku ƙwarin gwiwa da kuma ci gaba da kwantar da hankalin mutane. Mutane su kwantar da hankalinsu. Mu muna samun bayanai wanda suke sahihai. Kuma mutane da ke cewa shugaba Bazoum ya yi murabus ba gaskiya ba ne. Yanzu ina magana da ku yanzu kusan kimanin kusan lisha, kusan wajen 20 kusan 30 yanzu ke muku magana. Zancen da ake muku har kawo yanzu shugaba Bazoum bai sa hannu ba na marabus. Mutanen da ke ci gaba da yaɗa cewa ya yi marabus, wannan ƙarya ne, ƙarya, ƙarya, ƙarya. Har yanzu bai sa hannu ba. Kannan mutane, ina so ku tafi ku kalli da Allah labaru tele, shirye-shiryen Télé Sahel ORTN. Idan an yi kudeta kowa ya san abin da ake sa talabijin na ƙasa ko tsaya suke idan shugaba ya yi marabus. Kenan kowa ya san abin da ake sawa. Kenan a jira wanda za su karɓa ƙasa, a jira sanarwarsu. Akwai abin da ake sawa. Don haka ku je ku kalli Télé Sahel ɗinku, kowa ya kwantar da hankalin shi. Lalle tabbas har yanzu ana tsare da shi, an tsare shi dole sai ya sa hannu kuma ya ƙi sa hannu. An matsa mai ya sa hannu, ya ƙi sa hannu. Kannan kuma yana samun goyon bayan rundunar jami'an tsaro ta PAN, sojoji na ƙasa. Kannan kuma akwai rundunoni da ke cewa suna gab kewa domin shigowa babban birnin Yamai domin ba shi kariya. Kamar da muka samu bayani cewa akwai runduna ta musamman ta Operation Almaham da ke Tilaberi suna kan hanyar su ta zo ta dosowa Yame domin ba shugaba Bazoum kariya. Domin sun yi umarta da jami'an da ke gadin shi, dama wanda ke gadin yanyi suka yi garkuwa da su, ma'ana jami'an da ke tsaron shi, wanda ke tsare ya, su ne suka yi garkuwa da shi, su ne suka tsare sai ya rubuta marabus ɗin shi. Don haka sun tsare shi sai ya yi marabus, ya ƙi marabus. Don haka kuma yana samun goyon bayan rundunar sojojin ƙasa, kuma har kawo yanzu ya ƙi ya sa hannu. Zancen da ake muku yanzu ina magana da ku kusan kimanin ƙarfe 8:30 har da wani abu. Duk wanda ya ce muku shugaba Bazoum ya yi marabus, ƙarya yake, ƙarya, ƙarya, ƙarya. Har kawo yanzu bai sa hannu ba, bai yi marabus ba har kawo yanzu, amma tabbas har yanzu yana tsare. Cikin daren nan komi na iya kasancewa, komi na iya kasancewa, amma dai kawo yanzu har yanzu kun san kimanin 20h30 zuwa 20h40 ina magana cikin ina wannan vocal a yanzu, har yanzu shugaba Bazoum bai sa hannu ba, bai yi marabus ba. Duk wanda ya ce ya yi marabus, ƙarya, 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 ƙarya. Kuma 'yan uwa mutane a ci gaba da addu'a, A ci gaba da addu'a, a ci gaba da sa shugaba Bazoum da addu'a, a ci gaba da sa ƙasa addu'a. Allah ya yayyafa ma wannan abun ruwa, Allah ya kawo mafita ta inda ma mutum bai tammaha, shi ake fata. Don haka kuma bayanan da muke samu, shugaban ƙungiyar tarayyar yammacin Afirka ta Yamma, ECOWAS koko CEDEAO, wanda shine shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya turo wata tawaga wadda za ta zuwa domin ta sasanta da su jami'an da ke gadin shugaban ƙasa wanda suka yi garkuwa da shi, da kuma rundunar soji da suka yi musu gargaɗi na cewa su jaye ko kuma su ɗanɗana ma aya zaƙi, inda za a tattaunawa domin ganin an walwale abin kenan, domin ganin sun janye sun bar shugaban ƙasa. Har kawo yanzu wannan tawaga an ce ma yanzu ta dirar birnin Yamai ba a gardama, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Benin Patrice Talon shine ke jagorantar wannan tawaga bisa umarnin shugabar ƙungiyar tarayyar Afirka ta Yamma ECOWAS koko CEDEAO Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ya turo tawaga ta musamman wanda za ta tattaunawa domin a ga an warware wannan lamari. Kenan mutane a ci gaba da addu'a, a ci gaba da ma shugaba Bazoum addu'a, Allah ya hidda shi cikin wannan tarko, Allah ya hidda shi, Allah ya hidda ƙasa. Kuma mutane su ci gaba da addu'a, su ci gaba da sa ƙasa da addu'a. Wannan abu zai walwali insha Allah, za a samu mafita ta inda ma mutum bai tammaha, ta inda ma ba a tsammani. Cikin sujada a ci gaba da sa ƙasa addu'a, a ci gaba da sa shugaban ƙasa addu'a. Duk wanda ya ce shugaba Bazoum ya yi murabus, ƙarya yake, ƙarya, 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 ƙarya. Har yanzu kawo yanzu ina magana da ku ban saki wannan vocal ba, kusan ventar kusan 30 wani abu. Har yanzu kawo yanzu shugaba Bazoum bai saki ba, ya ƙi ya sa hannu, ma'ana ya ƙi demissionner, ma'ana ya ƙi ya yi marabus. Duk wanda ya ce shugaba Bazoum ya yi marabus, ƙarya, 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 ƙarya. Ba mu san abin da zai yi gaba ba, amma har kawo yanzu kusan kimanin 8 da kusan minti 40, ko in ce kusan ventar 40 wani abu ko muwen, har kawo yanzu shugaba Bazoum ya ƙi yi marabus. Kuma shugaba Patrice Talon bisa umarnin shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka ta Yamma ECOWAS koko CEDEAO Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, za a sasanta da su jami'an da suka yi garkuwar da shi, masu gadin shi, da kuma runduna sojin ƙasa wadda ta yi wa annan gargaɗi na su janye ko kuma su ɗanɗana ma aya zaƙinta, da kuma su tawagar ta ECOWAS za a tattauna domin a warware wannan abu. Amma kawo yanzu shugaba Bazoum ya yi tirjiya, ya ƙi ya sa hannu. Amma diyan da ya kamata a yi barazana da menene, ya ƙi ya sa hannu, ya ƙi ya sa hannu. Sani cewa ne kowa san Bazoum ba matsoraci ba ne. Sani kowa cewa ya san Bazoum mutum ne wanda amma ana China da taurin kai, kuma mutum ne wanda yake kowa ya sani namiji ne kuma ba da tsoro. Har kawo yanzu tun lokacin da aka ɗauka an yi, an yi, ba yanda ba a yi ba, ya ƙi ya sa hannu. Kinin ku ci gaba da sa shi addu'a. Abin da za ni ce da ku, ku ci gaba da sa shugaba Bazoum addu'a, ku ci gaba da sa Nijar addu'a, ku ci gaba da yin addu'a. Allah ya walwale wannan lamarin, Allah ya kawo mafita ta inda ma ba a tamma. Za ni ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Rashin hankalin soja da abin da ya faru a Nijar ne abin da ya kawo shi, kuma yanzu zai kama hanyar Nijar ba tare da ɓata lokaci ba.
Niger Republic.
Kafin Nijar din dai dama an tsara Talon din da ke zama dan aiki na musamman bisa masu juyin mulki na ƙasashen yankin zai ziyarci ƙasashen Mali da Burkina Faso, Gini Conakry da nufin lallashi bisa matsalar tsawon bakin soja a cikin harkokin siyasar yankin. To sai dai kuma abin da ke faruwa a birnin Yamai din a faɗar Talon na zaman gaggawa babba. Na gana da shugaban Najeriya domin tattauna batun jamhuriyar Nijar, batun da ke zaman batun gaggawa da kuma ke buƙatar ɗaukar mataki a cikin sauri. Ina da imanin za a yi duk mai yiwuwa zan tabbatar da sake dawo da batun dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. Abin da ya dace shine lallashi da tuntuɓa, ko za a fara wannan tun daga yammacin yau ɗin nan da nufin ganin an ƙara komai cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma abin da ke faruwa a Nijar din abu ne da ba za mu lamunta ba, duk da cewa dai muna da imani kan sulhu.
C'est notre première option.
Ko bayan Talon dai, Najeriya ta kuma tura tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari domin shiga cikin tattaunawa mai tasiri. Ƙoƙarin juyin mulkin Nijar da na ƙara dama cikin yankin da ke ƙoƙarin ɗorawa zuwa gaba, amma kuma ke kallon barazana daga sojoji. Nijar ɗin da yana zama ƙasa ta biyu da ta fuskanci barazanar juyin mulkin cikin tsawon ƙasa da wata guda a wani abu da ke nuna irin jin aikin da ke cikin yankin yanzu. Da ƙyar gumin goshi ne da ya sake kwantar da hankula a Gini Bisau, inda sojan ƙasa suka nemi tumɓuke shugaban ƙasar Umaru Embalo. Kuma abin da ke faruwa a cikin yankin dai a faɗar ambasada Bala Muhammad da ke zama ƙwararre bisa diplomasiyar ECOWAS da nuna alamun bambanci da ke tsakanin 'yan mulki da raguwa masu ruwa da da harkar mulki a cikin yankin.
Wannan ba shine lokaci na farko da aka yi ƙoƙarin a yi mulki a Nijar ba. Mewa ne akwai waɗansu wahaloli da sojojin ko mutane suke sha a ƙasa Ba wai don ba sa son demokradiyya ba, amma waɗannan waloli ko na fatara ko na yunwa ko tattalin arzikin ƙasa ba kyau, maiwa ne irin waɗannan ne suke ba su damuwa su ce gwanda ma a canja tsarin mulkin da ake yi amma cikin demokradiyya din.
Dan auren da ke tafa dai na tasirin gaske ga makoman Nijar ɗin da kila ma ɗaukacin demokradiyya a yankin yammacin Afirka. Yankin da ke tsakanin tunkarar matsalar tsaro da girka tsarin demokradiyya ɗan yamma. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To yanzu haka 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen waje na bayyana fargabansu a game da abin da ke faruwa a ƙasar ta Nijar. Kamar yadda Nasar Watara, wani ɗan Nijar ɗin da ke zaune a birnin Berlin na Jamus, ya shaida mini a cikin tattaunawar da ne da shi ɗazu-ɗazun nan ta wayar tarho.
To, mu ga mu.
A Nijar har yanzu ana cikin yin zaman kallon kallo tsakanin bijirarrun sojojin da suka yi yunƙurin yin juyin mulki da waɗanda ke yin biyayya ga gwamnatin. Rahotannin da ke zuwa mana sun ce sojojin da ke yin biyayya ga gwamnatin sun ki amincewa da juyin mulkin na kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Ɗazu-ɗazun nan ta wayar tarho na tattauna da wakilinmu Gazali Abdou Tasawa da ke a birnin Yamai domin jin halin da ake ciki.
To wallahi Abdurrahman, kaga yanzu mun wuce ƙarfe 6 na yamma a nan birnin Yamai, har yanzu ana ci gaba da kasancewa a cikin rudani game da halin da ake ciki na wannan yunkuri na juyin mulki. Domin bayanai ma ne ake ci gaba da samu masu cin karo da juna, a yayin da waɗansu bayanan ke nuni da cewa shugaban ƙasa ya amince ya wato ya yi marabuta ga mukaminsa, waɗansu kuma bayanan na nuna cewa a'a, masu juyin mulkin sun riga ya wato sun yi nasara, a wato masu juyin mulki ana cewa su ma sun miƙa wuya. Don haka ya zuwa yanzu duk wanda kaga zai zo ce maka ga abin da ya wakana, wallahi shaci faɗi ne za a yi. Abin da muka sani dai kuma shine sojoji na ci gaba da kasancewa a wurare daban-daban.
Ina maganar da ake cewa sauran sojoji na jihohi na dannawa a birnin Yamai kamar yadda ake bayyana a kan sauran kafofi, ko yake ba a da tabbacin gaske wannan labari?
yanzu Gaskiya tun da safe muke da labarin cewa akwai waɗansu wasu rundunonin sojoji ko kuma batalioyin sojoji da suka kamo hanya waɗanda ba su amince da wannan juyin mulki ba. To sai dai ya zuwa yanzu ba mu da labarin wata runduna ko kuma wani ayarin sojoji da ya shigo garin nan. Illa iyaka ayarin sojoji na rundunar Almahaou da waɗansu kamar su jandarmu da waɗansu duka dai jami'ai na tsaro daban-daban waɗanda suka ja daga a wurare. Kuma bayanan da ke gare mu na nuna da cewa misali waɗanda suka ja daga a gaban gidan talabijin na ƙasa da wanda suka ja daga a gaban gidan radiyo na ƙasa, waɗannan masu biyayya ne ga shugaban ƙasa.
Ana cikin tattaunawa ko me ake ciki, me yasa aka tsaya?
Yauwa, abinda ake ciki wanda kusan san za a iya cewa shi tabbas ne lalle ana ci gaba da tattaunawa. Saboda ƙarfin da su masu yunkurin juyin mulki suke da shi ne, ko da waɗansu na cewa ba su da goyon bayan waɗansu sojoji na yankuna na ƙasa daban-daban, su suna riƙe da shugaban ƙasa a hannunsu. Kaga kenan ba an ce ba ga shi zaka akwai sojoji masu biya ga shugaban ƙasa, su ma sun shiga cikin fada shugaban ƙasar, suna can sun ja daga. Yan juyin mulki su ma sun ja daga, amma suna da shugaban ƙasa a hannunsu. Don haka kusan hanya mafi a'ala ita ce dole tattaunawa.
Tattaunawar Gazali.
Na'am. Na'am.
Kasada ce dai an riga an yi ta. Kamar me yasa ta iya zama wannan tattaunawa?
Ka san abin da ke akwai shi yanzu tattaunawar da za a yi na farko dai kaga za a nemi shi mai juyin mulkin ya haƙuri ya bar shugaban ƙasa ya ci gaba da zama a wurin shi.
Na ce shi kuma ya shiga ina?
Yawa, shi kuma ka san matsalar da ke akwai, zai tambayar kanshi to menene makomar shi. Don haka ala kulli halin, halin da ake ciki yanzu dole matsayin da ake na tattaunawa ne, amma fargabar da ake da ita ita ce akwai yiwuwar idan tattaunawar ba ta yi nasara ba, ganin cewa kuma ana cewa sojoji biya ba su yi baya ba ga shi wannan juyin mulki, to fa akwai wadda ake wadda ba a san takan iya ta faru. Don haka za ka ana birni mai waɗansu na cikin zaman fargaba na yiwuwar faɗa ya iya ɓarkewa tsakanin ɓangarorin.
Wato takamaimai su waɗannan sojoji Me suka nemi shugaban ƙasa ya masu da suka yi wannan yunkurin juyin mulki? Menene dalili? Akwai wani abin da suke so ba a yi masu ba? Me koko dai akwai waɗanda suka shiga bayan su suka ƙirƙira masu wannan abu?
To a gaskiya Abdurrahman, duka irin waɗannan yanzu labarin za a ba da kusan shashi ne, amma bayanan da waɗansu ke nuna cewa ka san tun yaushe shi shugaban ƙasa yake yunkurin nema, yake yunkurin sauya a mambobin rundunar fadar shugaban ƙasa, wadda kuma jami'ar Jami'i kasan shi ke ƙarƙashin jagorancinta. To bayanai na cewa wannan bai lamunta da wannan ba. Amma gaskiya ya zuwa yanzu ba wanda zai iya ce ma wannan hujjar ce, wannan dalilin ne yasa ya ɗauki wannan mataki.
Gazali Abdou Tasawa kenan, wakilinmu da ke.
Har yanzu ana ci gaba da abubuwa a fadar ta shugaban ƙasa. Kamar yadda muka samu labari, shugaban ƙasa yana cikin ƙoshin lafiya da shi da iyalansa lumui-lumui. Amma inda gizo yake saƙa shine shugaban ƙasa ya ƙi ya rattaba hannu saman takardar da aka miƙa masa ta murabus a kan kujerarsa ta mulki. General Tchiani shine jagoran wannan al'amarin na juyin mulki kamar yadda raɗe-raɗi yake tabbatarwa. Sannan kuma da ba su samu abin da suke so ba, sun riƙe ta ko ina da ko ina, sun zagaye ko a ina ta yadda ba yadda za a yi, dole a musu abin da suke buƙata. Da yawan ɗaukacin al'umma 'yan Nijar suna tattauna game da wannan al'amarin da yake faruwa a kowane shafuka na sada zumunta tsakanin Facebook da Twitter da ko'ina da ko'ina, inda waɗansu suke raɗe raɗin cewa za a kawo wa waɗanda suka zo yin juyin mulki hari ta kowace fuska ne don a samu a ƙwaci wannan al'amarin daga hannunsu. Wasu suna ganin cewa wannan al'amarin ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ko manya-manyan makamai ko menene Nijar take takama da su, to a can na suke, su kuma da suna riƙe da wurin, kuma shugaban ƙasa yana cikin hannunsu. Ya ne za a yi? Kaka kara kaka, ya Allah ka zaɓa muna abin da fi zama alkhairi. Allah ya samu dace. Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin da yake faruwa a Nijar? Nagode.
Sai Bazoum! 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 Ba mu rarraba, sai Bazoum! Ba mu rarraba, sai Bazoum!
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s abone domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.